Yawwa. Muna a market geographical distributions, inda na fara magana akan financial market session. Muna da session uku ne: akwai Asian session, akwai London sessions, akwai American session. Asian session su ne ƙasashen da suke gabashin duniya, su kaman China, Singapore, New Zealand, Australia da dai sauransu. Su wayannan su suke fara transacting ɗin businesses a duniya, kasancewan yanzu. Hello, abubuwan dai. So bayan sun gama ne zuwa ƙarfe kaman 8 namu na nan local time, London sessions ko kuma Europe session suke cin tasu kasuwar. So bayan nan kuma sai American session, su ma kasuwarsu za ta buɗe, su ma su ci. Nan gaban Allah da zan yi bayanin su daki daki sosai, amma yanzu za mu yi magana ne akan geographical distributions na kasuwar tamu. Nan akwai London session, su ne mafi rinjaye a cikin wannan kasuwa ta financial market. Transaction ya fi tasiri sosai a wannan lokaci, watan a nan yankin a London, Europe da dai sauransu. Next sai New York, America kenan da dai sauransu, su ma nan suna. Sai Tokyo, su ma suna 6%, sai Singapore 5%, sai New Zealand 5%, sai Hong Kong 5%, sai kuma ragowan ɓangarorin duniya su kuma 25%. So a nan za mu yi magana akan market session. Wakan wannan sessions ɗin, kasuwar forex market tana ci ne for 24 hours kuma 5 days a week. Tun ranar Lahadi ake fara cinta na da daddare, watan kamar ƙarfe 11 namu local time, ba za ta sake, za ta ci gaba da ci har zuwa Friday, watan ranar Juma'a kenan, da ƙarfe 11 na dare. Kasuwar take ci. So idan muka kalli wannan chart ɗin, za mu lura GMT ne. Za mu lura kasuwar takan fara buɗewa ne daga Sydney, Australia da ƙarfe 6, za ta ci gaba da tafiya. My God.
Kama ba?
Za ta ci gaba da tafiya zuwa watan around 7 za ta shiga Tokyo. Tokyo kuma daga nan kuma za a samu intersections da London session. Sannan kasuwar za ta ci gaba da tafiya har zuwa ƙarfe 1 namu nan na rana, lokacin da America ita ma za ta buɗe nata kasuwan. So za a ci gaba da cin kasuwan da London da America. A wannan lokacin kasuwancin ya fi tasiri sosai a duniya, saboda major financial section centers ɗin ne su London da New York suke ci. To a wannan lokacin za ku kula, idan muka je muka fara trading, za ga a wannan lokacin kasuwa ta fi tasiri sosai. So daga nan kuma London za ta rufe ƙarfe 4, sai New York, wata American session, za ta ci gaba da cin kasuwar har zuwa ƙarfe 9. So a ƙarfe 10 ne Sydney za ta shigo. Amma nan ana ɗan samun bambanci na wani lokaci awa ɗaya ya shiga ko kuma ya ja. So Sydney za ta buɗe ƙarfe Ƙarfe 11 ko zuwa 10 za ta ci gaba da ci. Tana ci zuwa ƙarfe 12 na dare Tokyo, lokacin Tokyo ita kuma take buɗe kasuwar. So haka abubuwan yake ta zagayawa 24 hours daily. To hakan yake ba wa duk wani forex trader dama a kowane lokaci za ka iya cin kasuwa. Idan kai ma'aikaci ne, kana da lokaci zuwa daga yamma zuwa dare da za ka iya cin kasuwa. In kai ma'aikacin ƙarfi ne, za ka iya maybe zuwa dare. In ma da daddare kake aiki, da safe ko zuwa rana za ka iya cin kasuwa. So wannan kasuwa tana da flexibility sosai, wanda idan mutum ya tsaya ya karance ta, ya laƙalce ta, insha Allahu, in fact, ko ma me yake zai iya barin sa ya koma akan wannan kasuwanci. So forex is a global market, works Monday to Friday, 24 hours a day. So forex market structure, yadda wannan kasuwar ta aka yi structuring ɗinta shine, na farko akwai interbank market. Watan a nan kamar yadda za mu gani, manya-manyan bankunoni ne na duniya suke transacting ɗin business. Ainihin dama kasuwanci an ƙirƙira ne don su. So amma saboda shigowar intanet, sai aka ga akwai yiwuwar retail trader kamar ni da kai za mu iya cin wannan kasuwa. Hakan ya kawo involvement na forex broker. Ya kawo involvement na forex broker. So su kuma forex broker za su haɗa, za su buɗe kamar platform ne, su haɗa kuɗaɗen retail traders kamar mu kenan, sai su taimaka su shiga mana kasuwa. Yayin da muka yi trading muka ci riba, ta wajensu za mu janye kuɗinmu, ta wajensu za mu saka kuɗi. To wannan shi ne kamar watan dillali kenan, wanda dole ba yadda za a yi mu shiga forex market, dole sai mun je ta dillali. Kamar yadda yanzu ina son in siye stock a ko in ce share a kamfanin Dangote, ba yadda za a yi in je direct kamfanin Dangote, dole sai na je through broker. To haka ma wannan harka ta forex market. So a ƙarshe, in Allah da za mu yi bayani, za mu nuna muku yadda mutum zai selecting ɗin broker ya yi amfani da shi. So market participants, ina ganin, okay, there's still time. Market participant wanda suke participating a cikin wannan kasuwar su ne kamar haka. Akwai central banks, kamar yadda na yi bayani a baya, wayannan central banks ɗin suna da matuƙar tasiri a wannan kasuwancin. Sanadiyan ƙasashen duniya suna siya suna sayarwa. Kamar yanzu misali, recently a nan Najeriya sun yi odan jiragen yaƙi. To wannan transaction ne zai taking place between the central bank da kuma wancan kamfanin ko kuma inda aka je aka siyo wa'innan jiragen. So wayannan su ne heavy participant na wannan kasuwa. Sannan kuma akwai banks. Wayannan banks ɗin kamar commercial banks suna participating sosai a wannan kasuwar. Sannan muna da commercial companies. Commercial companies kamar su kamfani kamar su Google, kamar kamfani kamar su Facebook, su Apple, su Amazon, Alibaba da dai sauransu. Dukkansu suna participating a forex market. Sannan akwai hedge funds. Akwai wayannan su wayansu professional ne wayanda suke taimakawa masu siya ko masu siyarwa wajen hedging ɗin farashi.
Yayin da za su yi wani transaction, su ma participant ne a wannan kasuwa. Sannan akwai investment management firms. Akwai waɗanda kuma sun ƙware a wajen jujjuya wa mutane kuɗaɗensu, su ba su riba, idan wa'adin da aka yi ya kai kuma su maida musu da uwar kuɗinsu, su ma suna participating a wannan kasuwar. Akwai forex, retail forex exchange broker, watan brokokin da za mu yi rajista da su, su taimaka mana mu shiga waɗannan kasuwa, su ma suna ɗaya daga cikin participant a wannan kasuwa. Akwai money transfer remittance companies, su ma waɗannan suna participating sosai a cikin wannan kasuwanci namu. Akwai private investor slash trader, shine kamar ni da kai, muma muna participating a wannan kasuwa. Wannan kaɗan kenan daga cikin participant na wannan kasuwan, amma kusan kowa yana ta'ammali da wannan kasuwar. Consciously ko unconsciously yana ta'ammali da wannan kasuwanci. So ina ganin za mu iya tsayawa a nan saboda yanayin lokaci. Mun ce dama za mu yi awa ɗaya ne, duk da dai an ɗan samu tsaiko na rashin waɗansu ba su samu sun shishigo ba, da kuma yanayi na damina ba a ji sosai da dai sauransu. In Allah ya yarda gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya, insha Allahu. So ban sani ba, kafin mu rabu a yau, ko akwai tambaya? Muna dai tare ko?
Yanzu kowa ya ne, kowa ya ne. Masha Allah, malam, muna tare da kai sosai, alhamdulillah, wallahi. Mun fahimci abin da.
To abubuwan yau ya zo gashi gashi, ba wani abu na saboda yanayin ruwa, sai da ya haƙuri.
Wallahi haka ne, malam.
Eh.
Gaskiya ne.
Haka ma malam nuna ke godiya.
Haka Ma dai duk abin da aka faɗa duk mun ji gaskiya sosai.
Eh.
Alhamdulillah, muna godiya sosai, malam.
Eh, to in akwai wani tambaya saboda yanayin lokaci.
Allah ya sanya alheri ya ƙara ƙwarfin gwiwa. Insha Allah za mu ci gaba da kasancewa ɗin insha Allah.
Eh. Kwa iya posting ɗinsa a group, sai mu yi ƙoƙari.
Eh, da iya posting a group saboda wanda ba su samu halatta ba, kaga za su gani, maimakon a ce an wuce su. Tunda ba za a dawo ba, ba za a dawo ba.
Eh. So ba komai.
Hello. Okay, sir. Thank you very much, sir.
Eh, sai zuwa gobe.
Allah ya saka da alheri.
Eh, so thank you very much.
Allah ya saka da alheri.
Alright, grateful.
Yawa.